شفيعنا ومولانا وانصرنا بمحمدنا النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وذرياته وإخوانه وأزواجه وأولاده وأولاد أولاده وأوليائه وأصفيائه وانصرنا به وتابعه وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu wa ba'adu. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya tara mu a wannan waje mai albarka saboda munasaba ta ƙaunar Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam, da fatan Allah ya saka da alheri. To, a gurguje, kamar inda aka sani, Annabi annabin duniya ne, kuma tun da duniya take ba ta taba ganin annabi irin Annabi Muhammadu ba alaihi salatu wassalam. An yi annabawa iri-iri, kala-kala, daban-daban a wannan duniya wanda sun isar da saƙon sarki Allahu akan kalmar la ilaha illallah, ba taɓa samun saɓani ba. Duk annabin da ya zo a wannan yake ɗorawa. To amma dan Allah ya nuna mana girman annabi, ya nuna mana martaba annabi, ya nuna mana daraja annabi, ya nuna mana kuma matsayin annabi ba kamarsa a halitta gaba ɗaya. Farko da Allah ya tashi kan ya halicci halitta, sai ya fara ƙirƙiro arwahu, wato ruhika na annabawa 124,000, amma ba jikin annabawan, annabawan jikinsu babu. Ruhikan da za a sa a jikinsu su zama annabawa, su Allah ya fara ƙirƙirowa. Sannan Allah subhanahu wata'ala sai ya ƙirƙiro arwahu, ruhika na manzanni 312, badda ruhin Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Allah ya buɗe hijabin al'izzatu, sai ya saki wannan arwahu a nan suka yi ta yawo suna kiwo a taskar la ilaha illallah. Allah ya ƙirƙiro tun daga ruhin mala'ika Jibrilu har izuwa mala'ika Ruhu, har izuwa mala'ika Ruhu. Mala'ika ne a al'arshin Allah, saboda girman kayuwansa, saboda girman goshinsa, idan ya sujjada guda ɗaya daidai take da sujjadan mutan duniya sau bakwai shi kaɗai, saboda girman da Allahu ya bashi. Wannan mala'ika a fada al'arshin Allahu yake, shi kaɗai ne a wajen. Allah subhanahu wa ta'ala arwahun mala'iku ya haɗa su da arwahun nan na annabawa. Sannan Allah ya ƙirƙiro tun daga ruhin Annabi Adam har izuwa ƙarshen ɗa ko ƙarshen ƴa nan gaba da za a haifa. Allah ya cire arwahun mu gaba ɗaya, tun da munan a arwahu amma jikin namu babu. Allah ya tattara mu a nan gun. Allah ya ƙirƙiro tun daga ruhin Ifritu har izuwa Sahari Maridi, ɗan fada Annabi Suleiman, har izuwa ƙarshen ɗan aljani ko ɗan aljana nan gaba da za a ƙyanƙyashe, dan shi aljani ba haihuwa yake ba, ɗan ƙwai ne. Duk aljana ƙwai 10,000 take ta ƙyanƙyashe shi. To har izuwa wannan gaba ɗaya Allah ya tara mu a nan. Sai Allah ya ɗauko ruhi mafi tsada, mafi girma, shine ruhin Annabi Muhammadu. Sai ce da su ya taho daga taskar la ilaha illallah ya shiga wa'ancan arwahu. Ruhin manzan Allah ya toma la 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 la. Idan da dukkan wa'annan arwahu gabaki ɗaya suka yi shiru, sai Allahu ya ce na sani akan kaina, amma ba in tambaye ku. Sai Allah ya ce da wa'annan arwahu gaba ɗaya, alastu bi rabbikum, shin ba ni ne ubangijinku ba? Annabawa suka yi haka, manzanni suka yi haka, mala'iku su aka rasa mai ba da amsa, sai ruhin Annabi Muhammadu. Sai ya zuhuri a sunansa az-zahiru, sai Allah ya buruzi a sunansa az-zahiru, sai ya leƙa majadi, sai ce bala anta rabbuna, haka ne, ai kai ne ubangijin namu. Allah ce na sani akan kaina, kaf halitta ba mai ban amsa sai kai habibi rasulullahi. Je ka ka shiga cikin jonin ka, me jonin Allahu?
Ita daga cikin arwahu sai ito war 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 war, sai itin kari la ilaha, wannan ha'un ɗin hakurin annabi ina doso shi na la ilaha illallah, sai ya buɗe, ya yi tsawo, ya faɗi, ya tsawo, ya faɗi, ya tsawo, ya faɗi. Yana zuwa ruhin annabi sai ya shige cikin hakurin. Yana shiga, Allah sai ya rufe karar, sai da ko kun fa yakunu kana fa kana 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 kana, sai da Allah ya sa mata kana tara maimakon ɗaya da yake yi. Ya haɗe wannan ruhi da la ilaha illa, ita kuɗa, ita kuɗa, isa kaddamantar da shi a ciki. Sannan Allah sai buɗe hakurin, sai ya ce da arwahu gaba ɗaya su kallato, suka kallato, suna kallatowa, sai Allah ya tunguɗo suna guda huɗu, wato harafi huɗu kenan: mimun, ha'un, mimun, dalin. Sai ga Muhammadu ta fito. Sai Allah ya taɓa dalin, sai ta ce Rasulillahi. Sai Allah ya ce wannan sunan nawa ne ni kaɗai, la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi. Allah ce zan yi tsari na shika-shikai guda 11, biyar na musulunci, shida na imani. Farko ya ce sai na dasa annaba a kan farkon. Ya ce duk abin da za a yi mun ni Allah, in ba mai wannan sunan ni Allah ba zan karɓa ba. Shi yasa sai in na ce da alarama a nan ya tashi tun daga alif lam mim zuwa sadaqallahu azim, ka kawo inda Allah ya ce ka faɗi gabansa kai masa sallah raka'a ɗaya, duk Qur'ani babu. Kan Qur'ani inda Allah ya ce mun sallah raka'a ɗaya, inda Allah ya ce tsaya gabana, in ka tsaya yi niyya, kalla alƙibla, yi kafara harama, yi karatun Fatiha, ɗora sura, yi ruku'i, ɗago, yi sujada, yi zaman tayya, yi sallama, duk Qur'ani babu sura, babu jiz'in, ba thiminin, ba ayas. Ina sallar take? Sai Allah ya lankaya ta a jikin gabar Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam. In kaga sallah Qur'ani jona jona ne, jona jona kuwa. Ko wannan rumfas, ni ba hafizi ba ne, amma ko wannan rumfas kai ko gwale gwale laɓe ka turo da shi nan, wallahi sai na cire ma shi a Qur'ani. Amma ni ba hafizi ba ne, amma dai a haka zan gano, zan ce a je mun aya kaza, jona kaza. To ita ma sallah raka'a ɗaya sai dai a jona ta a Qur'ani, amma duk Qur'ani ba ita, tana jikin gabar Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam. Shi yasa kake ganin shi annabi sai da shi za a yi tafiyar, in ba shi ba tafiyar gabaki ɗaya. Kowace tafiya karewa take yi. Annabi sallallahu ta'ala sallama shine sirrin tafiyar la ilaha illallah. Da an ɗauke shi to magana ta ƙare. Shi sa kowane malami idan ya zo zai bayani ya ce ai ba wanne san manzan Allah sai sarkin da ya ƙirƙire shi, shine sarki Allah. Dama haka ne ai, wanda Allah ya ce duk abin da za a yi mana ibada sai an sa manzan Allah a ciki. To kaga ko wannan abu ai ba ƙaramin girma ne da shi ba. In kana neman girma, kana neman matsayi, idan aka zo nan to an gama da shi gaba ɗaya. Shi yasa ka ji na ce maka a Qur'ani ba inda Allah ce kai wannan, sai dai jone jone. In jone jone ne, ni ma na jona sallar raka ɗaya a Qur'ani. Tsaya ka ji yadda take a Qur'ani. Idan aka ce maka da farko an ce ba ita a Qur'ani, amma za a iya jona ta. Jone jone ko kamar inda na faɗa, duk wani suna a duniya za a iya jona shi a Qur'ani, ko menene ana jona shi. Aka ita ma sallah an ce kai me ya dalilin tsayuwa a cikin sallah a Qur'ani, tunda an ce babu ita guda ɗaya, shi sa.